Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage kashi na 8. Ami ta gyaɗa kai tana ɗauke kanta, ta ce hakan ma yayi, a huta lafiya. Shehu ya shiru yana kallon Ami. Ita kuwa Ami ta kuwa ji me ya ce? Yana nufin fa su ringa fitowa su zagaya ta babbar hanya su kai dukkan buƙatar da suke da ita da kansu wajensa, ta gaban kowa, ta gaban masu tsaron fada, ta gaban mutanen fada fa. Kuma shine ba za ta hana ba? Ya zamo ta sanar da su ita ta hana shi kuma ta ba shi umarnin kar ai haka ɗin. Me yake damun Ami ne yau? Gabaki ɗaya bata wani damu da faɗan nasu ba ma, ga dukkan alamu kuma. Kuma ya tabbata zuwa yanzu ta ji faɗan, don kuwa Nadiya na da rashin wayon zuwa ta sanar mata idan suna wani rikicin. Juyawa Ami ta a tausashe ta ce, ko za ka kwanta ka ɗan huta ne? Idanuwansa ya limshe a hankali ya girgiza kansa, sannan ya miƙe ya juya bayan ya furta, a huta lafiya Ami. Ami ta bi shi da kallo sai da ya ɓace wa ganinta, sannan ta sauke ajiyar zuciya haɗi da murmushi bayyananne a hankali ta furta, Allah ya ji ƙan mahaifinka. Tabbas babu abin da aka bari nasa. Haka muka zauna kafin in koyi zama da shi, na fi shekara 10 ina kuka idan mun yi faɗa. Allah ya jaddada rahama a gare ka mijina. Ɗan rikicin da ke iya samuwa a tsakanin kowace miji da mijin, kowace mace da mijinta, gabaki ɗaya sai ya ɗaga mata hankali har jikinta ya rinƙa rawa. A lokacin ko za a sa ta rantse za ta iya tunanin bai damu ba, babu abin da ya dame shi wai don sun samu saɓani. Sai da aka fahimtar da ita cewa ya fi ta damuwar. Wannan jini na basarake da ke jikinsa yake sakawa yake gimtse mata. Sai ta samu natsuwa da kwanciyar hankali. A yanzu haka hakan ke faruwa shi da Najiba. In dai wani abin su ya haɗa su, zai zamo yana yawan zuwa wajenta ya zauna ya yi shiru. Wani lokacin ya yi ta kallon fuskarta da jiran ta fara kawo masa abin da yake damunsa. Hakan ke bata tausayi sosai da sosai, domin takan yi tunanin da a ce ba shi da jinin sarauta a jikinsa, da ba a ga hakan ba. Takan yi tunanin izzar da ke ɗawainiya da jinin da ke gudana a jikinsa ne yake yawan wahalar da shi. Ita da kanta shaida ce, wani lokacin Najibar ita ke ajiye tata sarautar ta mata ta duka masa, har ma ta bashi haƙurin laifin da ba nata ba. Shi ya sanya duk rintsi take musu addu'a tare da nasiha. Ba ta fatan wani abin da zai ja dagar rikicin su, sai dai za ta samu yarinyarta da kanta ta faɗa mata. Kar ta yarda ta ga ta fara neman sulhu wannan karan. Ta bar shi da kansa ya gane cewar ba za ta zubar masa da ciki ba, domin maganar zubar da ciki ba ƙaramar magana ba ce da za a iya tsawatarwa a tursasa barin maganar. Za ta so ya bar ta don kansa da yardar cewar ba za ta aikata ba ya fi alkhairi. Ɓangaren sai wuce direct ba tare da ya tsaya sake duba lamarin Najiba ba. Shi kaɗai ya san halin da zuciya da gangar jikinsa suke ciki, sai dai fushinsa ya ture komai. Ƙwarai yana cikin fushi da ita, saboda idan ya duba da wasu abubuwan zai iya yarda cewar lalle da walakin goro a miya. Najiba mutum ce mai mugun son gyara da mugun kula da jikinta. Wannan dalili kaɗai ya isa ya sanya ta dakatar da haihuwa, tunda 'yan matan yanzu tsabar son duniya sukan iya tsayar da ita haihuwar idan suka samu ƙwaya ɗaya ma, don kawai kar jikinsu ya lalace balle ita. Gabaki ɗaya ya yarda cewa lafaffen cikinta take tsoron ya taso. Ya yarda cewa rakaɗuwa take gudu. Ya yarda cewa ƙofar biyowarsu take gudun ta ƙaru. Ya yarda cewa ba ta son damuwa na kukan jariri. Ya yarda cewar ba za ta so tara 'ya'yan da za su rinƙa bi ta gabanta ana cewa ita Najiba ita ce ta kawo su duniya ba. Lalle zai nuna mata bata isa ba. Tabbas ko da rashin ta a kusa da shi da gangar jikinsa zai illata shi ne, sai ya hukunta ta. Ta yadda za ta gane cewar rashin ta da tsiyar da zai babu tsiyar da zai haifar masa. Idan ta nemi sulhu kuwa suka samu sulhu, zai yi zama da ita na mamaki, domin haihuwar da take gudu sai ta zo tana zuba musu su duk shekara. A lokacin da Muhammad ya shigo fuskarsa ɗauke da rawani, ya ƙaraso inda mahaifinsa ke tsaye riƙe da sandar sarautarsa, ya zuba waje ɗaya ido, har ya tsaya ya ɗan ɗago fuskarsa yana kallonsa. A hankali ya furta, "Abi." Dubansa ya saddo kan fuskar yaron. Irin kallon da Muhammad ke yi masa, sai da ji wani iri har cikin zuciyarsa. A hankali ya ɗauke dubansa a saman leɓensa ya furta, "Yau rawani kai a sarki?" Muhammad ya murmushin da kumatunsa suka lotsa. Hakan ya sa mahaifinsa limshe idanuwansa yana ayyana ire-irensa nawa take takewa kar su zo, dole ka jure, dole ka jajirce Shahid. Juyawa ya nufi ɗakinsa a hankali ya furta, yau bana fita fada. Daga haka ya shige babban ɗakinsa ya shiga warware naɗin rawaninsa da yake jin yana neman haddasa masa jin zafi sosai da sosai ɗin nan. Da idon Muhammad ya raka mahaifin nasa kafin ya juya a hankali ya koma babban falo ya danna lambar ɗakin karatu. Malami ne ya ɗaga bayan ya zube ƙasa ya fara sauke gaisuwa da girmama. Da sauri Muhammad ya tare shi don ya tabbata ya zata mahaifinsa ne ya furta, barka da safiya kaka, ni ne Muhammad. Malami ya murmushi ya furta, jagaba babban manya.
Mai babban suna, mai kafa tarihi, ina fata kana cikin aminci. Muhammad ya yar dariya domin sosai jinin su ya haɗu da na malami. Yakan zaunar da su ya rinka ba su tarihin Damagaram har ma da wasu garuruwan Nijar. Yakan sanar musu su waye kakanninsu, ya kuma nuna masu girman sarauta da hatsarin da ke tare da ita. Yana sauraron tambayoyinsu na yarinta da shirme irin na yaro, har ma ya taya su dariya irin ta yara. Yana ɗora musu karatun Islamiyya idan ba ranar da malamin Islamiyyar su zai zo ba ne. Sosai suke zama da shi. Haka kuma a zaman da suke yi da shi ne, idan ya fuskanci wani abin da yake da buƙatar gyara ko ya ji wani abin da yake da buƙatar bincike akan tsaron lafiyarsu, yake miƙewa ya kai gaban mahaifinsu, wanda yake matuƙar taka tsantsan da lamarinsu. Domin ana kai 'yan uwansu 'yan matan wani waje hutu ban da su, su sai dai su yi hutunsu a nan wajen Ami. A tausashe Muhammad da girmamawa ya ce, "Kaka Malami, dan in sanar maka ne yau Abi ba zai fito da wuri ba." Malami ya ɗan yi tsayi a natse ya ce, "Ai kuwa takarda bata iso min ba, sarki." Muhammad ya ce, "Kafin ta iso maka ne na sanar maka, dan kar ka yi ta jiran isowarta. Na ga sai sun ga 12 ta yi bai fita ba ne ba suke sanar maka." Malami ya ce, "Ka kyauta, amma gaba ka bari a sanar, kaji Alhaji na." Muhammad ya gyaɗa kai sannan ya ajiye shi ma ya shiga cuje na ɗinsa domin gaba, gaba ta kai shi. Shi dama yau ba son fitar yake ba, yana son yin karatu ne, an kusan koma makaranta. Malami ya jima zaune yana tunanin mafita domin jira yake idan dan masani ya fito ya saka hannu a takardar kirawo likitocin nan a ba sarkin dogarai da sarkin bulala ne. Sai ga bayanin Muhammad ya same sa, idan kuwa mai martaba ba zai fito ba yau, shi yake saka hannu a dukkan abin da ya shafi saka hannu, don kuwa dan masanin ma ba zai samu fitowar ba, zai wuni ne a ƙofar mai martaba. Sai kawai ya shige ciki ya shiga saka hannun, sannan ya fito ya nemi layin sarkin dogarai da sarkin bulala, dan ba za su wuce suna fada ba, ya sanar musu akwai saƙon mai babban ɗaki. Saƙon za su kai shi da yamma ne, kuma ƙafar su ƙafar wanda take son gani. A ɓangaren Ami kuwa, a lokacin da take ƙoƙarin zuwa inda Najiba take, Najibar ce ta same ta a ɗakinta. Duk irin yadda ta yi don ta ɓoye damuwar take ciki kuwa bata ɓoyi ba a idanuwan Ami. Tana dab da fara ƙoƙarin nuna mata ba ta cire komai, Najibar ta nuna mata za ta je ɓangaren ta, akwai abubuwan take son yi sai ta dawo. Amina dubanta a tausashe ta ce, "Zo nan baby na, zo nan." Najiba ta dubi fuskar Ami, sarai ta san ko ta ɓoye wa kowa abin da take ciki banda Ami ɗinta. Da haka ta ƙarasa a sanye ta zauna dab da Ami tana mai sadda kanta. Ami ta murmushi a tausashe ta ce, "Ni na yarda cewa ba za ki aikata haka ba. Ni na san cewa idan akwai wanda ke son ki sake samun rabo bayan ki zai biyo a duniya, ko da uban ɗan ne, ki yi haƙuri ki cire komai daga ranki. Kar ki saka a matsayin damuwar da za ta dame ki ko ta haifar maki da wani ciwon, kin ji?" Tabbas wannan ɗin uwa ce ke magana a gabanta. Ƙwarai uwa ce wacce ta riƙe ta tun a lokacin da tana da tata mahaifiyar ta yi nisa da ita. Ƙwarai wannan ɗin ita ce uwar take da yaƙinin za ta ba da shaidarta ko da a cikin lakafani take. Tana son Ami, tana matuƙar ƙaunar Ami, tana fatan Allah ya ci gaba da bata damar kyautatawa Ami har ƙarshen rayuwarsu. A sanye ta ce, "Insha Allah Ami, zan kiyaye." Ami ta gyaɗa kanta ce, "Ki je ki gama abin da zaki ki dawo, amma kar in ji kin je inda yake, kin ji ni da kyau?" Najiba ta gyaɗa kanta sannan ta miƙe ta nufi hanyar kwarido ta shige. Ta yi ta ɓangaren ta bayan ta sanar da Anjiya ta yi zamanta za ta kiraye ta. Sai da ta shige falonta ta kunna wuta ce sannan ta kai zaune tana cire hijabin da ke jikinta. Ta ajiye shi gefe sannan ta shiga murza gaban goshinta. Ashe da ake cewa idan ran namiji ya ɓaci babu abin da baya faɗi, haka ne? Ashe dama gyaran da take yi don jin daɗinsa da nata na iya zame mata matsala? A ina ta sha abin da zai ɓarar mata da ciki? Ita fa ba jahila ba ce, kuma ba ta yi san duniyar da har wai za ta zubar da cikinta da gangan ba. Ta yaya zai kasa mata uzuri ya kasa dubanta irin wannan lokacin? Ashe duk adalcin namiji yana iya muzanta mace, ya munana mata idan har aka yi rashin sa'a macen nan ta biyo ta hanyar da bata yi masa ba? Ya za a yi a ce ita Najiba da har take ba da sallahu akan mijinta da kyakkyawar mu'amalar su, haka na faruwa da ita? Ashe duk gidan da zaka ɓata lokaci kana yi akan ɗa namiji, kawai ka yi domin Allah, sai kuma don samun aljanna gobe kiyama. Ashe duk jimawar da sabo da kaza ba zai hana a yanka ta ba? Gabaki ɗaya jikinta ya yi sanyi, gabaki ɗaya hankalinta a tashe yake. Ji take ina ma a ce tana tsaye lokacin da aka masa bayanin wai ita ce ta sha wani abin da ya sanadiyar gudan jinin su. Tabbas akwai wata a ƙasa, kuma za ta zauna da likitan da likitar da suka ganta gabaki ɗaya. Za su zauna ne su sanar mata me suka gani a takardun da suka yi mata bincike. Za su sanar mata me da me yasa suka iya buɗar baki sanarwa mijinta cutar da suka gani a jikinta, amma ita har suka sake ta daga asibitin ba su sanar mata ba. Ita ba jahila ba ce, ba za ta dage sai ta ji don ta tabbatar masa ba ne, a'a.
Tana son tabbatar wa kanta sannan ta cire a shakkun abin da asibitin aranta. Idan har bata samu gamsasshiyar amsa ba, bata tunanin ko mutuwa take yi in har za ta koma asibitin nan. Shaidu ko ita tafi kowa sanin halayyar da za ta bi don su shirya. Za ta je ɗin, za ta duka ɗin, za ta ba shi haƙurin. Za kuma ta bari idan ya huce daga fushin da yake yi su zauna, za ta ba shi haƙurin. Za ta sanar masa gyara ba illa ba ne, sannan za ta nuna masa abubuwan da ke sha tun daga na itace har zuwa na fruit. Za kuma ta tabbatar masa cewa haihuwar nan da yake tunanin yana so shi bai kama kafar yatsarta ba, saboda shi ai yana da wata za ta bashi. Ita kuma fa ta yiwu daga sa Abdallah bakin rabanta kenan. Ta fi shi tsayuwar dare kan samun haihuwa. Ta yiwu shi a cikin bukatun da yake roƙa a wajen Allah baya sako na samun rabon haihuwa a ciki. Ita kuma fa shine abin da ta fi roƙa za ta iya cewa. Ganin ta samu mafita a zuciyarta, sai kawai ta shige ɗakinta ta rufe ta kwanta don ta samu barci ko za ta iya zama da su, domin barci take ji sosai. Rabanta da ta yi dare cir bata rintsa ba har ta manta. Sai kusan sallar la'asar ta farka, ta shige ta kula sosai da jikinta. Ta fito ta saka rigarta mara nauyi, sannan ta kunna babbar wayarta don ta tabbata ‘yan uwanta sun wuni neman layinta. Tana kunna ta shige group ɗinsu na family ta message, sannan suka shige fira da su duk da wanda yake online ɗin. Sai sake murmushi take saboda in dai zaka shiga Mutallab group ba za ka haɗu da ciwon kai ba, sai dai nishaɗi. Ta yi zamanta tana jira a sanar mata da zuwan baƙin sannan ta saka kaya ta same su. A lokacin da aka fito daga sallar la'asar, Dr. Muhsin suka sake gaisawa da sarkin dogarai, sannan ya miƙa masa takardar gayyata haɗi da ɗorawa da faɗin: "Yanzu yanzu ake da buƙatar zuwan falon baƙi na uwar gidanmu da kai da Dr. Israel. An ce ko me kuke yi ku amsa kira." Hankalin Dr. Muhsin ya so tashi, da kula ya ce, "Sarkin dogarai, ina fata ba laifi muka yi ba." Sarkin dogarai ya ce, "Babu abin da na sani sama da tana son ganin ku yanzu yanzun nan." Dr. Muhsin ya sauke ajiyar zuciya ce, "To shikenan. Allah ya sa doctor ɗin ma ta shigo. Ɗazu za ta duba ƙawar mamanta. Bari in same ta yanzu mu fito. Sai mu zo a motarta ko a motata." Har sarkin bulale zai magana sarkin dogare ya hana sa ta hanyar cewa, "Ka yi haƙuri a yi haka ɗin. Ka ga ba tsagerin gari ba ne balle mu saka su a kejin mai wuƙar yanka." Dr. Musin da sauri ya nufi ciki, yana jin da gaske hankalinsa kam yanzu ya tashi. Direct office ɗin Dr. Israel ya nufa, yana zuwa ya dakata ya buga sannan ya shiga. Ta miƙe dai tana shan Lipton, tana ƙoƙarin gamawa sannan ta wuce gida don ta ga mara lafiyar. Ganin Dr. Musin ya sa ta ɗan yi laƙwaf da fuska, ta ce, "Doctor, ba dai aiki zaka bani ba, ni dai na gaji, ka ga ban da lafiya fa. Zuwa dai nai na ga ƙawar mamanmu." Dr. Musin ya miƙa mata takardar da yanayin damuwa, ya ɗan buɗe hannayensa ya ce, "A'a doctor, ba ma wannan ba ne. Shin me yake faruwa ne da fadar Damagaram?" Da sauri ta ɗaga tana kallon sa, ta ce, "Wani abin aka yi?" Dr. Musin ya ce, "I, wai Gimbiya ke kiran mu ni da ke yanzu yanzun nan. Shine hankali na ke son tashi. Ina fata babu wani abin da kika yi, doctor, da zai sa a neme mu. Kin san ƙarfin sarautar Damagaram, kuma kin san wace ce ita Gimbiyar. Matarsa ce ta farko kusan tunda ta farkon ba ta nan, kuma ‘yar uwarsa ce ta jini. Bayan wannan ya ce a wajen Mutallab Balarabe, duk wani abin da zai sa ka guji wata mu'amala in ba ta daɗi ba ce da su kawai ka kiyaye. Har da sakin bulala aka zo tafiya da muwai." Cikin ta wani irin juyawa da yi sai da ta ji kamar juwa za ta kifa ta da ƙasa. Murya tana ɗan rawa ta ce, To, a'a a'a, me za mu yi mu kuma na laifi? Mu fa likitocinsu ne, ko dai ba ta da lafiya take so mu duba ta a gida, duba da miscarriage ɗin da ta yi jiya." Dr. Musin ya ɗan yi jim sai kuma ya juya yana faɗin, "Bana tunanin haka, bari in je ofis ɗina in ɗauko abin buƙata in rufe. Ki sa hijab ɗinki na sallah mu wuce, tunda kin ga har falonta na amsar baƙi za mu je, kenan ciki za mu shiga. Ni dai bari kawai in sanar da maman Mumina cewar za mu shige, in ta ga shiru ta nemi ganin mai martaba kawai." Yana fita ta zaro ido, jikinta na ɗaukar rawa, cike da tsoro da firgici. Da sauri tana da babbar wayarta, hannunta na rawa ta zauna tana sake maimaita shawarar da ta yanke a zuciyarta. Jikinta na rawa ta danna lambar Shahid, wacce aka ba su damar kira kowane lokaci, saboda idan suna tafe da maganar da ta shafi lafiyar matan gidan, ko shi ɗin da kansa ko Aliyu da sauran 'yan uwansa, yasa aka ba su lambar. A lokacin sun fito daga masallacin sallar la'asar, har sun zauna sun ci abinci ne, shi da 'yan samarinsa tun sun gama. Yana ayyana cewar zai sa a ɗauko masa 'ya'yansa ne, hutun ya isa haka nan. Makaranta ta kusan tashi, kira ya shigo wayarsa. Haka kawai da ya ga kiran sai da ya ɗan yi tunanin to lafiya, sai dai tunawa da ya likitar Najiba ce, sai ya ɗaga yana miƙa hannunsa da ke riƙe da tishu fari.
Yana ɗan gogewa Abdullah gefen bakinsa da abin miya. Ya ɗan gogu a hankali ya furta, "Wa alaiki salam." Sannan ya shiru yana sauraron irin yadda take fitar da ɗan kuka-kuka ƙasa-ƙasa da kuma ɓarin jiki, wanda ke tabbatar masa cewar akwai wata damuwa. Babu abin da ya haɗa da ita na jini, haka ma ba shi da wani kusanci da ita da ya zame masa dole ya ji dalilin kukanta. Sai dai babban abin da dalilin ba zai wuce kasantuwa wanda Allah ya naɗa don ya jagorance ta ba, sai kuma ɗayan dalilin da ya zamo ita ɗin ma'aikaciya ce a wajensa. Da haka ya ɗan ɗaga wasu Muhammad hannu, haɗi da musu nunin su fita. Ba su wani jinkirta ba suka miƙe suka fice, sannan suna shawarar ina za su nufa, suka nufi wajen dawaki.